Qur'ani da kaji ya gagara can zamanin Annabi ko sahabbai suka riƙe shi aka ta juyin juya hali har ya iso yanzu, shine aka bar mana gado. Shine kaga yanzu ya gagari Bukhari, ya gagari Muslim, ya gagari Muwatta, ya gagari Turmuzi, an yi sharri, an ƙarya, Qur'ani kullum kawai sama yake yi. Ka gama iya shege ka kushe Qur'ani, lokacin sallah ya kuma mu ji kana jawo shi. Jawo Bukhari mana, jawo Muslim. In dai kai musulmin ne, kana gama kushe shi, Allah kai mu lokacin sallah. Ana gama kabbar sallah kawai ka kama karanta shi. A yi wanda babu komi, me za ka yi ciki? Abinda ba komi cikin shi ba a ganewa, bai isa hukunci ba, ya za ka zo wajen sallah kai ka bar mu abun mana? Dole kanwan naki kenan. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce la'allakum tashkurun, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Nan wata doka ce mai ƙarfin gaske. Allah ne zai gaya mana amana wadda ya bamu ta ‘ya'ya da muke haifa. Saki jan aya ta biyunta.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Waɗannan ayoyi guda biyu da Allah rama ya ja akwai saƙo cikinsu. Ya kamo daga ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Wato nan Allah yana gaya mana ‘ya'ya da muke haihuwa, wato wata amana ce Allah ya bamu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah, war rasula, kuma kakku ha'inci manzon Allah, wa takhunu amanatikum. Abinda yasa ba a ce takhununa ba, saboda la ɗin nan tana bin wannan kenan. Wala takhunu amanatikum, ma'anar shi shine kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Me amanar? Ga ta nan. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum, kun ga dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitinatun, fitina ne. Matuƙar ba ku ba su tarbiyya kuka lura da rayuwarsu ba, to fitina ce ta ƙarshe. In kuka ba su tarbiyya kuma suka zama mutanen kirki, to wa annallaha indahu ajrun azim, Allah yana da wata babban lada ta musamman zai baku sakamakon tarbiyyantar da 'ya'yanku kuka yi. To 'ya'ya ɗin nan da muke haihuwa, akwai wani haƙƙi guda 11 da ke kan kowane yaro ɗaya da aka haifan maka. Ba wai a WhatsApp kai ta tura mutane, wallahi je aka samu karuwa wuri na yan biyu aka samu, ai wannan na uku kenan, wannan na huɗu kenan, ka maida shi lissafin cazbi da ka jawo shi kenan. To duk wani ƙwarar ɗaya da aka haihuwa maka,